Da wato ainihin abinci, wa kana sa'iman, amma kuma a ranar yana azumi. Faqala sai ce qad qutila Mus'ab bin Umayr. Yace an fa kashe Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu, wa huwa khairun minni. Kuma Mus'ab dan Umayr ɗin nan sahabin manzon Allah ya fi ni alheri. Ku duba yadda suke yaban junansu. Falam yajid lahu ma yakfinuhu fihi illa burdatu. Sai ke cewa ba a samu wani abin da za a masa da kafa ne ba sai wani wato ainihin mayafi, shi wato ainihin Mus'ab bin Umayr. Sai ce in gutiya bihi ra'sahu, idan an rufe kansa, badat rijlahu, sai kafansa ya bayyana. Ba cikakken abin da za a masa da kafani da shi saboda rashin abin ranar da aka kashe shi. Wa in gudiya biha rijlahu ba da ra'sahu, sannan in an rufe kafafuwansa sai kashe ya bayyana. Sun mabusida da naminar duniya, sai ce mu kuma sai gashi an shimfiɗa mana duniya. Ma busida, daga cikin abin da aka shimfiɗa, qad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana. Yace wallahi muna tsoron kar a ce wai aikin mu ne na alheri wanda za a ba mu a lahira shine aka gaggauto mana da shi mu rasa a lahira. Yace ina tsoron haka. Sun maja'ala ya buki, sai ya kama kuka hatta taraka ta'am, sai da ya bar abincin. Abincin ma ta gagara ciwa saboda yadda yake tunanin haduwar shi da Allah madaukakin sarki. Amma dai a nan wajen na farko, abu na farko da ya kamata mu fahimta, waye Mus'ab bin Umayr? Mus'ab bin Umayr sahabin manzon Allah. Lokacin da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura shi garin Madina dan ya karantar da mutanen garin Madina addinin musulunci. Da ya tura su garin Madina, to shikenan a lokacin mutane suka yi ta musulunta a hannun wa? Mus'ab bin Umayr. To daga cikin abin da Mus'ab bin Umair mutum ne wanda yake dan gata, kuma dan kwalisa ne sosai, in ya ci wanka kowa sai ka kalle shi, ba za ka gushe ba kana kallon sa. Amma tun da ya musulunta, Allah Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi, duk wasu wanda suke iya ɗaukan ɗawainiyarsu suka juya masa baya. Yanzu ya zama kayansa da yake sa face-face yake sa, bai da isassun kayan da zai sa, face-face. Kana tafiya kana kallon face a kayansa. Ya zaɓi ya zauna tare da manzon Allah, ya zaɓi jihadi da hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wancan goma na duniya. Don Ubangiji ta'ala ya riga ya faɗa, ya ce tilka darul akhir naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ce wannan gidan lahirar da kake ganin ta muna sanya shi ne ga waɗanda ba sa neman wani matsayi da shuhura a nan duniya, kuma ba sa neman fasadi a doron ƙasa. Ya zaɓi ya zauna tare da manzon Allah akan alherai da yake tare da shi a nan. To amma ba ku sani ba, abin mamaki sai gashi an fito a yaƙin Uhud, ana gwabza yaƙi, tutar la ilaha illallah tana hannun Mus'ab bin Umayr. Ana ta yaƙi, ana ta yaƙi, sai gashi an zo ana yaɗa cewa an kashe manzon Allah. Saboda a wannan lokacin arna sun farma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan yaƙin kowa annabi yake hari. Duk wanda ya zagayo ko yana nema ne ya soki manzon Allah. Kai sahabbai sai da ya zama to yaƙin ma ba shine a gaban su ba, kare manzon Allah shine yanzu a gaban su. Sai da ya zama to ba ransu ne a gaban su ba, kare ran manzon Allah shine a gaban su. Sai da wani ya taho ya tumfari manzon Allah ya jefe shi har ya kai raya manzon Allah haƙoransa. Sa'ad bin Abi Waqqas ya bi shi da gudu, ya bi wannan arnan da gudu, kai saboda bala'in gudu sai da gyaftan da ya sa gaba ɗaya warware ya faɗi ƙasa ya dinga gudu tsirara a fagen daga. Yana gudu annabi yana kallon Sa'ad bin Abi Waqqas yana fidaka abi wa ummi, fansan mahaifiyata da mahaifina gare ka ya Sa'ad. Can wani arne a gefe kuma ya sake biyowa ta baya zai sake jifa manzon Allah, ya jeho kifiya. Wani sahabin manzon Allah ya rasa me zai tara wannan kifiya da shi, sai ya sa hannunsa ya tara kifiyan, kifiyar ta soki hannunsa. Kafirin da ya sake jeho mashi ta sake sukan hannun wannan sahabin kar ya samu dai manzon Allah. Kai wani sahabin ma ya rasa da me zai kare manzon Allah, da aka jeho kifiya ya gama in ya sa hannu za a iya samun kuskure ya samuwa idan shi ya sa ya kare manzon Allah, haka kifiya ta shiga cikin idansa. Ya faɗi a nan wajen, jini na ta kwarara. Aka zo bayan an ɗan lafa yaƙi ya ɗan lafa, Aka zo ana ƙoƙarin a cire kibiyar daga cikin idansa, ana zaro kibiyar, aka zaro da idanuwansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku kawo shi kusa. Aka kawo shi kusa. Ya ce ina idan nashi? Aka ce gashi. Annabi ya ɗauki ƙwayar idan ya maida ta ya shafa inda ka san ba a taɓa samun sa da komai a idan ba. Wannan shine manzon Allah, likitan likitocin da ba duk duniya ba wani likita irinsa. To saboda haka wannan Mus'ab bin Umair din yana riƙe da tuta a rana, shine ake yada an kashe manzon Allah, musulmai har sun fara guduwa. Yana jin an faɗa haka, aka ce sai da ya karanta ayar da Allah bai saukar da ita ba, daga baya sai da Allah ya saukar da ita. Da larabci yana magana, yana wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Yana cikin haka yana wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai zan kowa ba face manzon Allah, kuma manzanni sun gabata kafin shi. Kuna nufin afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabi, yanzu in annabi ya mutu ko an kashe shi, yanzu kuma sai ku daina addini? Sai ce wa man yanqalib ala aqibihi, duk wanda ya yi ridda ya bar addinin sa saboda an kashe manzon Allah, to bai sani ba, falan yadurru Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba, wa sayajzi Allahu shakirin. Yana cikin riƙe tutar manzon Allah ta la ilaha illallah, wani ya sara hannunsa gaba ɗaya, hannunsa ya fita. Aka ya sake riƙewa da ɗayan hannun, aka sake sara hannun. A nan aka mishi kaca-kaca, aka kashe shi. To shi ne aka ɗauko gawansa, ana neman likafanin da za a ɗora masa a rafa gawansa, babu. Shi ne yake maganin cewa gashi Sa'adu ga abin da ya faru da shi, likafanin da za a rufe Sa'adu babu. Muku yanzu gashi Allah ya shimfiɗa mana duniya, muna tsoron kar mu je kiyama fa a ce ladan mu ne aka ɗauko mana, aka dan faro mana, aka ba mu a duniya, mu rasa a can. Dan Allah ya ce man kana yuridu harfa akhirata nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu harfa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Duk wanda lahira ne manufan shi, Allah ce za mu bashi kuma za mu ƙara masa akan abin da yake nema. In duniya ne manufarka, Allah ce wallahi za a ɗauka a baka, kuma ka sani a lahira baka da rabo. To yanzu wannan Mus'ab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kan gawansa, ana ƙoƙarin yi masa likafani, ba abin da za a masa likafani. Annabi ya ce ya kai Mus'ab bin Umayr. Annabi na kuka, hawaye na zuba akan gawansa. Annabi yana cewa ka kasance a garin nan baki ɗaya dan kwalisa ne kai, amma saboda addini, dan ka taimaki addinin Allah, ji yadda ka koma abin da za a rufe ka da shi babu. Ya ce kana da aljanna. Allah ta'ala ka taimake mu. To wannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wanda yake kuka, yake kuka, yana cewa ina tsoron kar a ce mu gobe kiyama mu tashi a tutan babu. Sahabbai abinci ya gagare su, sun haƙura da yunwa da talauci, har ma wasu munafikai suke cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la yafqahun. Hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard. Su ne suke cewa kar ku taimaka masu sahabban manzon Allah nan, ku ba su yunwa ta kashe su har sai sun watse sun bar manzon Allah. Allah ce to a gaya musu wallahi yunwa ba za ta kashe sahabban manzon Allah ba. Walillahi al-khaza'inu samawati wal ard. Allah yana da taskar arziki sama da ƙasa. Yau daga baya Allah bai azurta wasu sahabban nashi ba. Yau ga rijiyar da Sayyidina Usman ya siya har ila yau na haza a Makka, a can a wato ainihin a garin Madina ana amfana da wannan rijiyar har ila yau na haza. Nawa ya cire ya sai wannan rijiyar? To saboda haka Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. To in dai kana son ka haɗu da Allah Ubangiji ta'ala lafiya, to sai ka karkaɗe zuciyarka daga neman duk wani matsayi a duniya. Duk wani matsayi. Shi sa Allah ya ce tilka darul akhirah naj'alha lil ladina la yuriduna uluwan fil ard wala fasad. Allah ce ba ma wannan gidan lahirar da kake ganin ta. Allah ce muna mun tanaje ta ne ga wanda ba sa neman kasansu, ba sa neman shuhura, ba sa neman wani daɗi na duniya. Ba hana ka nemi duniya ba, amma kar duniyar ta mantar da kai waye Allah. Ina fata jama'a an gano wannan abin da kyau. To sai wato ainihin hadisi na gaba shine al-iqtisad fi ta'ati, shine mutum ya kudurta wajen yin aikin alheri ya sanya abin a zuciyarsa.
Wanda hadisi ne aka samu shi daga Wahab dan Abdullah bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce akhan nabi sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wani yan uwantaka tsakanin Salman da Abi Darda. Dan kusan lokacin da ake farko farkon musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake yi shine lokacin da aka yi hijira aka je Madina, to sai ce kaiwa da sahabin wato ainihin mutanen Madina da mutanen Makka. Idan mutumin muhajir na garin Makka ya zo, sai Annabi ya ce to kai mutumin Madina na haɗa ka yan uwantaka, wani ma zai iya gadon ka bayan ka mutu, saboda a ƙarfafa su. Sai daga baya Allah ya saukar da ayan gado. Kafin Allah ya saukar da ayan gado, aka ce sukan gaji junansu ma, aboki sai ya gaji abokinsa saboda yan uwantaka ta musulunci. To daga cikin yan uwantakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada akwai Salman da Abi Darda. Shine Allah yake ba da labari a cikin Alkur'ani akan yadda yan uwantakan ta kai ƙarfi. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa su ne mutanen da wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Idan za su ɗau alheri sukan fifita wani akan su. Yana da bukatan abin sai ɗauka ya baka. Kana muhajir wanda yake dan garin Makka in ya zo garin Madina, dan garin Madina yana da gida biyu, sai ya ɗauko gida ɗaya ya bashi, ya ce gashi na baka. Kana da mata bar da mata, zo ina da mata biyu, na saki ɗaya, aure ɗaya. Ka duba fa yadda ake abubuwa. Kuma ba wai zai ce zo zaɓa daga cikin su wanda ta fi maka kyau, wanda kaga ta fi kwanta mara. In ya ce wacce ce, ya ce to ke na sake ki, ki je aure ki, ni in haƙura da haka suka ta yi. Wannan wallahi ba wanda ya sai kamo sahabbai a cikin alheri, babu shi, babu shi. To saboda haka fara'a Ummu Darda, sai ce fara'a Ummu Darda mutabazzila. Shi Salman sai ga Ummu Darda, matar Abu Darda kenan, ya ganta mutabazzila, wato wata irin gata nan da ta yi wani iri, alamun dai akwai damuwa a tare da ita. Kaga abokin shi ne ya lura da matar tasa. Fa qala, sai ce ma sha'anuka, ya ce kai Abu Darda, a ma sha'anuki, sai ya ce mata ke menene ya same ki na ganki haka? Qala, sai ta ce ma Salman, akuka Abu Darda, dan uwanka Abu Darda, laysa lahu hajatun fid dunya, bai da buƙatar duniya gaba ɗaya, an harkar duniya ya watsi da su. Na taɓa ba da labarin musuluntan Abu Darda ɗin nan ba. Abu Darda ɗin nan, bari ɗan yi summarizing nashi kaɗan. Da fa Abu Darda yana bautan gumaka ne. Dalilin da ya sa ya musulunta akan gumakan nan, akwai abokinsa da ya zo yana ta masa wa'azi akan shi ya riga shi musulunta har abin ya kawo masa matsala. Tun a jahiliya, Ibn Rawaha abokai ne na kud da kud. Shi kuma sai ya musulunta, sai suka fara adawa. Shi kuma Abu Darda bai musulunta ba, yana bautan gumaka. Wata rana shi wani abokin nasa sai ya kawo masa ziyara. Da ya kawo masa ziyara sai ya zo ya tadda a gida. Shi ya daga Abu Darda dan kasuwa ne, bai cika zama gida ba haka. Sai zo ya tadda wato ainihin matas Abu Darda a gida, ita wato Ummu Darda kenan. Wato Ummu Darda kenan. Ya tsaya ne? Gane shi kawai, gane shi. Kai ɗauke mana hankali. Yana na. To shikenan, da ya zo sai ya sallama, sai ya zo ya nemi izinin shiga, ya ce Abu Darda na, ya yi sallama, ta amsa shi. Ya ce Abu Darda na, ta ce bai nan. Ai gaba da ya fita ne harkar kasuwa. Ta ce amma ba zai ne ba zai dawo, ko za ka jira shi ne? Ya ce to ba matsala. Sai ta bashi masauki a cikin gidan haka, wani ɗaki. Ya shiga sai ya zauna. A wai da wanda zai haka sai hango gumaka haka na bautan wa Abu Darda. Sai ran shi ya ɓace, ya ce wannan mutumin har yanzu bai daina gidadancin nan ba, a ce har yanzu bai daina bautan gumaka ba. Sai irin ta Annabi Ibrahim, fa ja'alahu juzazan illa Kabiru faraga ilaihim darban bil yamin. Ya shiga koya ya ɗau makami ya dinga wato ainihin ruguza gumakan nan, ya dinga kace-kace da su. Wanda ya mutu ne. Ya ɗauki abin rusa, duk ya daddaba gumakan, duk ya kace-kace da su, duk ya gunduwa gunduwa da su. Ya ce na ga abin da zai saka bar bauta ba da yau. Ya tashi ya fita gida, ko sallama bai wata ba. A'a, wacce tana ta fito ko ta zo za ta leka, ta leka ta gani, sai ta leka ta kawai daga ba ko kuma gashi yayi bugun banza.
Yayi daga daga da gumaka, kawai sai ta yanke jiki ta faɗi. Yau yau an taɓa alloli, yau akwai matsala. Ta koma ta tsaya ta yi shiru, tana ta zubda hawaye, tana ta kuka, tana tunanin idan ya dawo ba ta san me ba zai faru. Tana cikin haka sai ga Abu Darda ya shigo. Yana shigowa sai ya tada matan cikin mummuna ne, ya ce lafiya? Ta ce kalli gumakanka. Ya ce ya shiga uku, waye ba haka da wanda gumaka? Ta ce abokinka. Ya ce wa wane? Ya ce shi kamar shi ne zai zo ya haka? Ta ce ƙwarai da gaske. Ya tsaya ya hau kuce, ya ce wallahi sai na ɗau mugun mataki a kansa. Daga nan baya da ya zauna ya tagumi, ya shiru, yana tunanin wani irin mataki zai ɗauka dai a kansa, ta ina ma zai faru. Daga nan sai ya kalli gumakan ya yi tagumi, ya kalli gumakan ya yi tagumi. Sai ɗaya wani tunani ya ce kai, wai shin wannan gumakan ba su nake bauta ma ba, kuma su nake tsammanin za su bani kariya? Yo idan ba za su iya kare kansu ba, ta yaya za su bani kariya? Ce to daga yau na daina bautan gumaka. Maimakon ya je sai fara, sai ya je a addini a wajen manzon Allah, ya yi karɓar shahada, ya shiga musulunci. Kai sai da ya zama gwamna a garin ina ga Sham. Umar ya sa shi a matsayin gwamna. To tarihinsa yana da ɗan yawa, amma na ɗan ka muku wannan in summary ne. To da ya ga matarsa cikin wato ainihin yanayi ina wato yanayi mara kyau, ya ce ai Abu Darda bai da buƙata akan duniya. Faja Abu Darda fa sana'a lahu ta'ama. Sai Abu Darda ya zo, yadda ya dawo sai ya samu Salman, sai aka yasa aka dafa ma Salman abinci. Fa qala lahu kul, sai Abu Darda ya ce ma Salman ci abinci mana, fa inni sa'imun, ka gani ina azumi, amma kai dai ka ci abinci. Ya gaya masa. Qala, sai ce ya Abi Salman, sai Salman ya ce ma ana bi akili hatta ta'kul, ni fa ba zan ci abincin nan ba, wallahi sai ka ci. Yake gaya ma Abu Darda. A'a, da ya faɗa masa haka ya ce hatta me, hatta ta'kul. Fa akala radiyallahu anhu, sai Abu Darda sai haƙura, sai kare azumin nasa, sai ya ci abincin. Falamma kana layli, lokacin da dare ya shiga, zahaba Abu Darda ya ko sai Abu Darda ya tashi, ma'ana da dare ya raba, ya tashi zai kiyamun layli. Sai Abu Darda ya tashi je alaura zai kama sallar dare. Faqala, sai Abu Salman ya ce masa nan kwanta kai bacci da Allah, ka kai sallar nan, dan Allah ka kwanta kai bacci. Fanama, sai ya kwanta, sai ya ƙi yin sallar, sai ya kama bacci. Suma zahaba ya koma, sai ya sake tashi can cikin dare kuma ya gan bayan da ya mace ya tashi. Faqala lahu nam, sai ya ce mashi yi bacci mana. Falamma kana akhir layl, sai ya kwanta ya bacci. Falamma kana akhir layl, da ƙarshen dare ya zo, qala Salman, sai Salman ya ce masa qum qum al'an, to yanzu dai ka tashi, tunda yanzu dare asubahi ta kusa, to tashi yanzu. Fa salla ya jami'a, sai suka tashi suka yi sallah baki ne da shi tare da abokin nasa. Fa qala lahu Salman, sai Salman ya ce masa inna li rabbika alayka haqqun, ya kai Abu Darda, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Sannan fa'a kulli bi, sai yake cewa wa inna li nafsika alayka haqqun, karan kanka jikinka yana da haƙƙi a kanka, ya gaya masa. Wa inna li ahlika alayka haqqun, ahalinka matarka tana da haƙƙi a kanka. Fa'adi kulli zi haqqin haqqahu, da ko haƙƙin kowa ka bashi, ka ba ma ubangijinsa haƙƙinsa, ka ba ma kanka haƙƙinka, matarka ita ma ka ba ta haƙƙinta. Fata Abu Darda ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Darda ya kama hanya je wajen manzon Allah. Da ya je wajen manzon Allah, fa zakara zalika lahu, sai je bashi labarin abin da Salman ya masa. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce sadaqa Salman, Salman ai yayi gaskiya, abin da ya ga maka ai haka ne. Kana da haƙƙi, ubangiji yana da haƙƙi a kanka, kai ma jikinka, gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka. Dan haka ka daina zama sallau, ya zama to kana bacci kana yin sallah. Wani lokaci kai azumi, wani lokaci ka aji. Ba gwaninta ba ne ka ce duk dare sai ka tashi ka raya shi, ba gwaninta ba ne. Gwaninta shine kai sallah kuma ka huta, domin ko.